Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa, kashi na 128, wanda kuma insha Allah shi ne ƙarshen wannan labari wanda marubuciya Umma Mu'azzam ta rubuta. Da fata Allah ya saka mata da alkhairi ya kuma ƙara mata basira. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Jiyowa ta yi ta wani irin fusgo ya kaka da daman tuni ainihin alhinin mutuwa ya sauko mata, ba ta da wani sauran ƙarfi. Ta gwara kanta da bango kafin ta yi majaujawa da ita a tsakiyar ɗakin. Ta yasar da ita da wani azabar ciwo ya sarƙi ya kaka, ya sa ta saki ihun da ya daki dodon kunnen Falmata, wacce tuntuni ta ji abin da Sofi ke cewa. Ita ma ihun ta saka da ya sa amsa sashinta gaba ɗaya da ƙarfi ta miƙe tsaye lokacin da take sakin wayar a hannunta ta faɗi ƙasa, tunanin da ya tabbatar mata da cewa Sofi ta kashe mata ya kaka a yau. Da gujewa da wasu bayan ta biyu suka shigo, waɗanda ihunta ya je har kunnensu. Sa'adja tana shigowa ta ganta a durƙushe tana makurkusin ciwo tare da ihun kiran sunan Allah da na ya kaka cewa take, "Ya kaka na ta mutu. Sofi ta kashe ya kaka, don Allah ku kai ni Najeriya." A cewar da kallo ɗaya ta yi wa Falmata ta ga alamun haihuwa tare da ita, ita kuma cewa take, "Alhamdulillah, abin ya zo kenan. Fatan mu Allah ya raba lafiya, sannuwar ɗakina. Sannu kin ji, daure kowace mace. Da haka ta zama uwa da na iface-ifacen nan. Ikon Allah ke kuma naki na da kiran sunan ‘yar uwarki ya zo miki. Wannan ƙauna ta ku ta girmama." Kafin mintoci 15 labari ya juya Hajiya Umma kan cewa Falmata na naƙuda. Nan take ita kanta ta taso zuwa sashen. Ƙarƙashin umarnin sarki aka fita da ita zuwa asibiti. Ta kawo lokacin Falmata ta daina surutai saboda ganin idan Hajiya Umma, sai dai ruwan hawaye da suka ƙi daina zuba mata. A zahiri ciwon da take ji a ranta na rashin ‘yar uwarta ya fi ciwon da take ji a sassan jikinta na buɗuwar ƙasusuwanta sakamakon abin da yake cikin nata shiryawa fitowa duniya yi. Ciwon da ya turnike ya kaka daga ƙasa ya riƙe mata mara, shi ya sa ta kasa yin wani yunƙuri na kwatar kanta har lokacin da Sofi ta ƙaraso inda ta jefar da ita, tana mata wani kallo da salon murmushi da zuwa yanzu ta san manufarta ta kuma gane dalilin da ya sa take jin matsanancin tsoron Sofi. Ashe dan ta ita ce ajalinta ne shi ya sa. Daga wukar Sofi ta yi da iyakar ƙarfinta, daga nan hakan ya sa ya kaka kare fuskarta da tafukanta biyu tana maimaita kalmar shahada a cikin ranta kamar yadda take jin komai da ya shafi duniya yana shafewa daga kwakwalwarta, lahira na maye gurbin shi. Duhun da yake alaƙa da tsanantar gudun jinin jikinta da aikin da ya wuce misali da zuciyarta take yi ya sauko yana mamaye ganinta, koma dishi-dishi take iya hango abin da yake faruwa a tsakanin yatsun hannunta. Ba za ta iya tantance mafarki ne ko ido biyu ba lokacin da ta ga kamar an ɗaga Sofi an yi cilli da ita gefe. Yar Hamza take iya gani ya gifta ya ɗago Sofi da ta faɗi gefe. Mari ya shiga bata a fuskar ta hagu da dama kafin ya je cewa marin bai gamsar da shi ba ya shiga ƙoƙarin zare bel ɗin da ke kunkuminsa. Muryar da bata yi kama da tashi ba yake cewa, "Safiya, shi haka kike, haka kika yi min Safiya, haka zaki min kisa kike damun Safiya, kisa kike yi." Ta ko'ina yake zuba mata bel ɗin a jikinta kafin ya fusge ta suka fice daga ɗakin. Ya tunkuɗa ta ta bugu da bango, jikinta gaba ɗaya farfashe ga shatin bel. Bakob ya zauna a kan kujera kamar kuma ya zauna a kan kaya. Sai sake miƙewa gabanta ya dawo ya tsaya. Yana kama goshinsa da hannunsa da ɗaya, muryarsa na karkarwa ya ce, "Safiya, duk abin da na ji kina faɗa da bakinki gaskiya ne. Gaskiya ne kin yi kisan kai kina kuma yunƙurin sake yin wani a cikin gidana, duk kuma a dalilina.
Fusgota ya sake yi a inda ya take yashi wani wuri-wuri da idanu ta ko ɗigon ƙwalla babu a idanunta, illa wani irin ƙuna da ran take yi, ganin komai take kamar a mafarki. Fuskar cikinta ta yi muryarta a rigitse tana sarƙewa ba ta cikin hayyacinta ta ce, duk abin da ka ji na ce na aikata a dalilin ka ne, kuma a shirye ke da sake yin wani abin da ya fi haka. Wallahi ni Safiya a shirye nake da na kashe kowa a kanka idan kuma aka nemi raba ni da kai. Ta ƙarfi za mu mutu tare ni da kai, zan kashe ka na kashe kaina. Wani marin ya daɗa bata kafin ya fusgo ta yana tunkuɗa ta hanyar barin gidan yake cewa, na sake ki Safiya, ni Hamza na sake ki saki uku, ki fita daga gidana, kar ki sake nuna min fuskar ki har abada, na tsane ki. Jack Sophie ta tsaya ta turje ta ki tafiya lokacin da kalmominsa ke mata amsa kowa a kunnuwanta suna zama kamar ɗigon ruwan narkakkiyar dalma a kokon kunnenta. Za ta silale ƙasa ya ɗago ta da ƙarfi ya ƙarasa tunkuɗa ta waje ya rufe ƙofa a fuskarta da har sai da ƙofar ta bugi bakinta ya fashe. Wani ihu ta yi ta shiga buga ƙofar kamar za ta ɓalla. Ya sa makwabta fara leƙowa, wasu ma daga sama suke buɗe windows suna leƙenta. Lokacin da ta fahimci ta zama mahaukaciya sai ta shiga gudu ta nufi bakin titi ta tare taxi. Tana zama ta faɗi inda zai kai ta kafin ta ci gaba da zambatu cewa take, wallahi ban saku ba Hamza, ƙarya kake, ni da kai mutuka raba. Ai daga aikin Karnataka ya fara ci, nan da gobe zan dawo gidana, kashi ya kaka kuma ban fasa ba. Wallahi sai na kashe ta, wallahi sai ta mutu. Na mai taxi ya ci birki, abin da kawai ya iya cewa shine, Hajiya don Allah sauka, na fasa yin area da kika faɗa. Haka ta sauka bayan ta cusa masa zage rashin tarbiyya da turanci, shi kuwa ya ja motar shi da ƙarfi ya buɗe mata ƙura a wajen. Haka ta taka ƙafa tana tafi tana surutai a daidai lokacin ba wanda zai ganta, bari ya mata ganin mashahu ba tare da ya mata ganin mashahuriyar mahaukaciya ba. Lokacin da Dr. Hamza ya koma ɗakin da ya bar ya kaka nan ya tarar da ita yana share guntun hawayen idanunsa, ya dago ya rungume ta tsam a jikinsa, yana jin yadda bugun zuciyar take sassarfa da ya san hakan hatsari ne ga lafiyar abin da ke cikinta. Nan take ya fara ƙoƙarin bata agajin gaggawa, sai dai bisa tilas ya shirya suka nufa asibiti saboda fahimta da ya cewa dole abin da ke cikinta bai yi wani ƙwari ba sai ya fita, saboda bakin mahaifarta ya riga ya buɗe, jini ya fara sauka. Yan babban asibitin na ƙasa da yake aiki suka mata abin da duk ya dace kafin a mata allurar bacci na ɗan wani gajeren lokaci da ana sa ran idan ta farka firgicin da ke cikinta ya bar ta. Zama ya akan kujera yana riƙe da hannunta ya zuba wa fuskarta ido, a can cikin ransa kuwa lamarin Sofi ke daɗa sanya shi a ruɗani a bayan kowace daƙiƙa, yadda yake jin komai kamar a mafarki. Wai Sofi ta aikata duk abubuwan da ta lissafa da bakinta, ga kuma ƙwaƙƙwarar shaida. Ga kuma ƙwaƙƙwarar shaida da nan tana yunƙurin kashe masa mata da ba domin Allah ya kashi ba babu shakka Wafa ba ta raye yanzu a duniya. Sake rintse hannunta ya yi a cikin nashi yana jin ciwon rashin gudan jininsa da ya wanda ƙaunarsa ta fara yaɗuwa cikin ranshi. Safiya annoba ce, ya dace ɗan adam ya nemi tsari da mata ire-irenta. A can Maraɗi kuwa duk yadda likitoci suka yi ƙoƙari tare da son ganin Falmata ta haihu da kanta a biya ci tira, gaba ɗaya ta gaza yin yunƙuri yadda ya kamata saboda firgicin da ta kasance a ciki. Ciki ya tafi da duk wani ƙarfi nata, mafi munin abin shine jininta da yake daɗa hawa a bayan kowane minti 30. Ba Hajiya Umma kaɗai ba, mai martaba ma ya shiga zulumi da yasa yake kiran waya bayan duk ƙaramin lokaci. Dole ta sa ya sanar da Biya Muradi Yusuf da bai kai ga sanin sana asibiti ba, saboda a da su suka yi ta sai ta haihu kawai sai a sanar masa, amma a yanzu da lamarin ya gardama dole aka sanar masa, nan kuma aka shiga addu'a fiye da wacce ake a baya, sannan aka ɗaura tukwane domin yin abinci a bayar sadaka.
Duk dan Allah ya sauƙi Gimbiya Falmata matar Yusufa lafiya. Ganin lokaci zai tafi tare da shiga tsaron rasa bebi ko uwar ya sa likitoci suka nemi wani makusanci ya sa hannu a shiga da Falmata domin a mata CS. Mai martaba Sarki Abdulaziz shine da kansa ya zo har asibitin ya sa hannu aka shiga da Falmata. An yi cikin nasara an fidda katuwar jaririya da ba ce diyar fara bace saboda girma, zabgegiya da ita jajir mai tarin suma a kai kamar an kifa mata hular gashi, don har sai da likitan ya ciro ta ya sanya almakashi ya yanke mata gashin ta gaban kanta sannan ta iya buɗe ido. Babu wanda ya san da tahowar Yusufa, kawai sai ganinsa aka yi a asibitin lokacin har an gama aiki an tura Falmata recovery room. Duk suna tsaye suna jiran a fito da ita zuwa ɗakin da za su iya shiga su ganta. Ɗaya daga cikin manyan malaman jinya ya fito ya nemi son ya yi magana da Yusufa. Nan take shaida masa Falmata ta farka, amma kuma sai surutai take tana kuka tana kiran sunan wata. Ana buƙatar idan zai yiwu waccan ɗin ta zo ko kuma a kira ta a waya a haɗa ta da Falmata su yi magana don kar kuma wata matsalar ta ɓullo. Tare suka koma cikin ɗakin tare da abin da ya bashi mamaki bai wuce nuna Falmata da ta yi ba, ita ba shi take son gani ba, ya kaka yayarta take nema. Shi ba shi da layin wayar ya kaka, amma ya ba ta yana da ta Baba Profesa. Amne da mamansu da yake kira akai-akai yana gaishe su da baya zaton ma kawo yanzu sun san Falmata ta haihu. Don haka kawai ya kira Amne bayan sun gaisa a gurguje ya sanar da su halin da ake ciki na haihuwar Falmata bayan an mata CS da kuma halin da take ciki a yanzu na neman ya kaka. Yanayi biyu ne ya cakuɗa wa Amne: na farko farin cikin haihuwar Falmata tare da fargabar halin da aka ce Falmata na ciki bayan CS da aka yi mata. Aka cire mata ‘yar. Nan take ta tura masa lambar ya kaka da bai jinkirta ba ya kira layin, sai dai sau biyar yana kira ba a ɗauka ba. Hankalinsa duk ya daɗa tashi ganin yadda lokacin Falmata bata bar kuka ba, don haka ya sake kiran Amna. Lokacin ta ɗauka ma suna tsakiya da tattaunawa da Kaltu Rahima kan haihuwar da kuma halin da aka ce tana ciki. Hankalinsu duk bai wani kwanta ba, don haka sai ta haɗa su da Kaltu Rahima ta yi masa barka ta kuma sake tambayar jikin Falmatan. Na ya ce har yanzu tana kuka kuma ya kaka take nema, sannan ita kuma ba ta ɗaukar wayar. Jin yadda hankalinsa ke tashi sannan ita ma tana iya jiyo kukan Falmata da take ta surutai. Ta ce bari na tura maka lambar layin mijinta, maybe ya ɗauka. Watakila suna tare amma ba bari ya fara sanar da shi. Lokacin da ta kira Dr. Hamza, dawowar su kenan daga asibitin, da ya ga kiran Amne ya ɗauka. Har labarin abin da ya faru ne ya ja musu. Ya je musu, don haka ya hanzarin ɗaukar wayar. Sai dai bayan sun gaisa ne sai ya ji Amne ta ɗaura masa da wani batu kan Falmata da tayu a kuma halin da take ciki na kukan neman ya kaka. Yana jin haka ya fahimci cewa Falmata tana da sani kan abin da ya faru, da haka ne sa ta firgicin da take ciki a halin yanzu. Amna ta ci gaba da faɗa masa cewa idan har yana tare da ya kaka ko mijin Falmatan zai kira yanzu sai ya haɗa su su yi magana. To ya amsa kafin ya yi wani yunƙuri Amna ta katse wayar. Bai rufe mintoci 2 ba sai ga kira daga ƙasar Nijar. Dan jim ya yi kafin ya ɗaga kiran saboda sanin da ya yi kiran daga Biya Murad Yusuf ne, baban mama. Lokacin da ya ɗaga, ga mamakinsa kamar yadda ya yi zato ba sai ya ji muryar Yusuf ɗin faran-faran kamar ya san shi. Haka suka gaisa, don haka shi ma sai ya daure zuciyarsa suka gaisa har ya mishi barka. Daga nan sai Yusuf ya nemi ya haɗa shi da ya kaka. Falmata ce ke son magana da ita. Cikin nutsuwa Dr. Hamza ya ce, "Ka kai mata wayar, idan ka bata sai na haɗa su." Ya ce oke. Yusuf ya amsa yana mai takawa ya matsa gaban gadon da Falmata ke kwance. Hankali ya kara mata wayar a kunne. Cikin taushin murya ya shafa kanta ya ce, "Ga yarki nan ku yi magana, ki ji sai hankalinki ya kwanta, ki daina kuka." Hello ya kaka, ta ce tana shigar kuka. Jin muryar ta yi sa Dr. Hamza karawa ya kaka wayar a kunne, wace duk abin da yake faɗa tana jin shi.
Amma bata san da wa yake maganar ba. Jin sautin Falmata tana kuka ya sa ita ma kukan ya zo mata. Sai suka dinga yi tare. Cikin kukan Falmata ke tambayar ta, "Baki mutu ba ko? Sofi bata kashe ki ba? Ashe Sofi haka take muguwa zalima. Ya kaka, ki koma gida. Gidan baba kawai idan Sofi ba za ta bari ki rayu a gidan ba. Kin ji ya kaka? Dan Allah ki koma Maiduguri. Kawai ta rana Sofi ta kashe minki. Idan ta kashe ki ni kuma ya zan yi?" Dr. Hamza shi ya fara ƙoƙarin hana kukan ya kaka, muryarsa a ƙasa ya ce, "Wafa, ki daina mata kuka. Ta haihu, ana son jininta ne ya daidaita a halin da take ciki. Kwantar da hankali take buƙata, ki rarrashe ta." Kallonsa take kafin hankali ta buɗe baki ta ce, "Falmata, kin haihu da gaske? Me kika haifa mana?" Falmata tana goge hawayenta bayan hannun Yusuf ya taya ta, ta ce, "Eh, na haihu ya kaka, amma ni ban san ma me na haifa ba, ban gani ba ma." Da sauri ya kaka ta katse ta tana cewa, "Ina abin da kika haifa? Ki sa a kawo miki, ki ɗauki abinki ki riƙe a hannunki, ki rungume shi ki shayar da shi. Arziki ne babba yau Allah ya miki Falmata, kin zama uwa yau, don Allah kar ki bari abin da kika haifa ya yi kuka domin rashin ki a kusa da shi, sai shi sa a kawo shi. Rashin a kusa da shi ma a kusa da ke ma matsala ne. Wata irin nutsuwa kalamai ya kaka suka zo mata da shi. Cikin sanyin murya ta ce, "To ya kaka, zan sa a bani abin da na haifa. Amma ya kaka, kina lafiya ko? Sofi bata ji miki ciwo ba?" "Lafiya ta kalau Falmata, ki kawo bebin nan ki sa min na ji sautin numfashin shi. Abin da kika haifa Falmata, ina bebi na?" Falmata ta ce wa Yusuf. Dan murmushi yayi yana jin daɗin yadda ta fara dawowa hankalinta. "Riƙe telefon na amsa miki ɗiyarki mu ganta Fatima." Fita ya yi sai gashi ya dawo rungume da jaririyar hannunsa da shi ma sai yanzu ya ɗauke ta a shirye take tsaf cikin kayan sanyi irin na alfarma, ta yi matuƙar kyau gaya. Ɗora mata ya a jikinta bayan ya ɗan ɗago mata gadon sai ya zauna tana jingina a jikin shi. Daga shi har ita tsira jaririyar ido suka yi suna ganin tsananin kamanninta da mama kamar wacce aka haife ta marabarsu kawai. Wannan tana da girma kuma ta fi mama gashi. Bayan haka za a ce mama ce kawai Allah ya dawo musu da ita. A hankali ta ɗago ta sumbaci kumatunta. Dama da hagu ya sa ta motsawa a hankali ta ɗan yamutsa fuska irin na jarirai. Ya kaka, na ɗauke ta yarinya ce mai tsananin kama da mama. Allah ya kawo mana, Allah ya da mana da mama ya kaka. Daga can murmushi mai sauti ya kaka ce tana jin ƙaunar ‘yar da bata kai ga ɗora idanunta a kanta ba. Samun wajen zama ta na musamman a cikin ranta lokaci ji take kamar ta yi tsuntsu ta je ta ganta. Ta ɗauke ta ta riƙe a hannunta ta rungume ta a ƙirjinta ta gwada mata ƙauna a matsayinta na uwa gare ta. Ba wai yayar uwar ba kawai. Ɗiyar Falmata ɗiya ce tata malak malak. Allah ya raya mana Falmata, Allah ya mata albarka, ya Allah ka ya sa ta amfanar da al'ummar musulmai. Ajiye wayarki ki ɗaga ki shayar da ita, an jima zan sake kiran ki. Amin ya kaka. Daga haka Dr. Hamza ya zare wayar da kunnenta ya kashe kafin ya ja ta jikin jikin shi ya rungume ta tsam suna musayar jin ciwon rashin nasu gudan jinin da suka yi. Sumbatar goshinta Yusuf ya yi bai sa hakan bai sa ta janye idanunta da kallon fuskar ‘yarta ba da take jin wani abu ya zarce a kira shi so a sannan ya wuce ƙauna, tasiri ya bin duk wani sararin ranta yana dasa wani al'amari mai girma. Ji take kamar ta tsaga ƙirjinsa ta wuce. Wai yau ita Falmata ita ce riƙe da ‘yarta ta cikinta. Babu shakka Allah shine mafi girma abin godiya. Alhamdulillah ya Allah. Ta furta kan asarari tana jin wata ƙwallar farin ciki na cika mata gurbin ido. A hankali Yusuf ya kai hannu ya ɗauke ‘yar daga jikinta. Ya yi wani yunƙuri ba, bai wani yunƙuri ba. Cikin ranta ba ta mamakin yadda ya iya ɗaukar jariri, saboda tun akan mama ya san ya ƙware. Ado ya shiga yi mata na tsawon mintoci fiye da 30 da tun Falmata tana kallon suwa ta ɗan fara gyangyaɗi. Hannunsa ya shafa mata kan kumatu ya sa ta buɗe ido da kyakkyawar fuskar ta sa ta yi arba yana mata murmushi kafin sautinsa ya sauka a kunnenta.
Maman baby, kina ji na? Hankali ta gyaɗa masa kai, idanunta cike da baccin gajiya suke limshewa, sai dai kalmar da ya faɗa ya sa ta ware da sauri ta dube shi tana son jin sake jin son me ya ce. Wani suna kika zaɓar wa ɗiyarmu? Na bar miki zaɓi don saboda kawai na gwada miki kaɗan daga farin cikin da nake ciki. Da gaske kake? Ta tambaye shi tana narkar da idanunta ciki. Da gaskiya Fatima, na bar miki zaɓin sunan ɗiyarmu mai daraja, a sa mata Ya Kaka. Sautin da ya taso daga ƙasar ran ta ya subuto a kan laɓanta. Shiru yana kallonta kafin ya yi magana ta katse shi ta hanyar ci gaba da cewa, in daidai har ka bani zaɓi, a sa mata sunan Ya Kaka yayata. Babu shakka ta cancanta, domin kuwa ita ce mafarin silar haɗuwarsa da Fatima Zara. Ba domin ita ba sai ba domin ita ba da bai samu Fatima ba, bari ya ta haifa masa ‘yar da yake riƙe da ita yanzu a sannu a hannunsa. A ƙarshe kuma ita ɗin uwa ce ga ‘ya mafi soyuwa gare shi, da har abada baya zaton za a samu mafiyinta wajen matsayi a cikin ‘ya'ya. Tunaninsa bai yanke ba, ya juyo yana fuskantar Falmata riƙe da bibin hannu ya ce, me sunanta na ainihi? Cikin zumuɗi Falmata ta ce sunanta Amina. Bai ce ƙala ba sai ya sake mayar da kai wa ‘yarsa addu'a kafin bayan ɗan gajeren lokaci ya saka kansa yana mai ɗora mata ‘yar a jiki ya ce, sunan ‘yarmu Amina, riƙe ta da kyau, ya ce ga gurinki sannan kuma ‘yar uwa. Da hannuwanta biyu ta rungume ta tana jin yanayin da ya fi na ɗazu yana danne ta, ta kasa tsayar da hawayenta na farin ciki da yake sauka a fuskarta kamar yadda ta kasa ɗauke idonta a fuskar daga fuskar Amina. Haka ma biya Maraɗi Yusuf da yake tsaye kan kafafunsa, hannuwansa duk biyun a zube cikin aljihunsa, yana murmushin da yake bayyana ƙoransa, ya kasa janye ganinsa daga kansu kamar yadda yake jin ƙaunar su biyun tana fusgar shi tamkar wanda guguwa ta riska a tsakiyar rairayin hamada. Daga nan ɗakin da Falmata za ta ci gaba da zama kafin a sallame ta, aka kai ta. Bayan nan Hajiya Umma da har yanzu ba ta tafi gida ba, ta shiga inda suke ta mata sannu, sannan ta sake mata addu'a ita da Amina kafin a bar asibitin. Sai kuma ta fara amsar waya daga iyaye da danginta na Najeriya har dai zuwa lokacin da likitoci suka buƙaci a barta ta samu hutu mai yawa kar a takura ta. Daga lokacin da Dr. Hamza ya ga dare ya yi bai ji wani labari daga iyayensa ba, sai ya fahimci Sofi ta rufe zancen, duk abin da ya faru ba ta faɗa ba. Don haka shi sai yanke shawarar sanar da iyayensu da kanshi. Don haka daren ranar bayan sallar isha'i ya haɗa conference call da Baba Profesa da Amne da Kalci Rahima da Momi Kori da shi kansa baban Sofi. Bayan dai ya gaishe su sai ya nemi da su ba shi dama sai musu bayani. Na ya shiga ba su labarin duk yadda komai ya wakana a tsakaninsa da Sofi da kuwa ƙarshe. Kafin ya gama sallar lami da kukan Momi Kori tare da Amne ya cika wayar. Sai da ƙyar Baba Profesa ya sa su suka yi shiru, domin shi da kansa baban Sofi ya gaza cewa komai, ko kamar wanda ruwa ya cinye shi saboda tsabar shiga razana da muzanta da ya yi da Sofi ta mai. Ɗan takaitaccen bayani babe a kan lamarin da 100% ya goyi bayan hukuncin da Hamza ya ɗauka. Ya ɗora da cewa tunda dai abu ya zama da neman aikata kisan kai, to babu shakka ba amfanin zaman rabuwar ita ce tafi dacewa. Matsanancin kuka Momi Kori ta sa a cikin rishin kukan take sanar da su cewa ita har kawo yanzu ma da ake wannan magana bata ga Sofi da idanunta ba, Safiya bata zo gida ba, to ina ta tafi? Ta tafi ko ina ma Kori, ina mai tabbatar miki da cewa Safiya ba za ta zo ta zauna min a gida ba, domin ni ma ba zan zauna da makashiya matsafiya irin ta ba. Rayuwar da ta zaɓar wa kanta ta tafi duk inda za ta tafi ta yi rayuwarta, amma ni dai ban amince ta zo gidana ba. Alhaji ka shaida ni na cire Safiya daga cikin 'ya'yana, ko kuma ina mai baku haƙuri kan abin da ya faru ita yarinyar ma, don Allah a bata haƙuri ita da iyayenta. Daga haka baban Sofi ya yanke kiran daga ɓangaren shi. Duk son kai irin na Momi Kori yau sai ta gaza kare ‘yarta.
Haka tana ji tana gani saki uku ya tabbata a tsakanin Sofi da Hamza. Sannan kuma dole ta ba da haƙuri ga Samne da shi kansa Dr. Hamza da ya rasa gudan jinin shi, sannan ta ajiye wayar. Daga nan suka ci gaba da jimantawa tsakaninsa iyayensa, inda Amne ta nuna sanya kaka ta zo gida a kula da ita. Amma tun ma kafin ta gama magana, Baba Profesa ya nuna rashin amincewarsa, hujja da cewa ai shi Hamza likita ne, don haka zai fi kowa lura da ita. Dole Amne ta haƙura, ita kuwa Kalta Rahima daman ba ta cewa komai sai addu'a kawai ta yi, ta danne duk wata damuwa saboda ka da take musu. Daga nan kuma aka yanke shawarar cewa za su tafi Abuja, daga nan su haɗu da Hafsa idan sun duba ya kaka da jiki, daga nan sai su dawo Kano su wuce Nijar wajen Falmata. Su Hafsa za su dawo bayan su Amna kuma za ta ɗanyi ko sati 2 ne tana kula da Falmata. Kafin kwanaki 2 zance ya gama baza dangi akan abin da Sofi ta aikata na yunƙurin kashe kishiyarta, ta kuma gudu ba san inda take ba. Amne sun je Abuja tare da direban sababbbar motar da Amne ta cika kusan rabinta da kaya. Sun kwana a gidan Dr. Hamza da take sake rarrashin takwararta ya kaka, sannan ta ba ta kayan gyara da tarin wasu turarurruka, sannan ta sanar da ita saƙon Profesa ya ce cikin satin nan za a zo a shirya mata kayanta a gidan. Daga nan kuma sai suka wuce Maraɗin Nijar da tarin kayan kamshi da gyaran jiki tare da kayan jarirai masu kyau da tsada da Amna ta yi tanadinsu na musamman domin Falmata za ta haihu, kayan gyaran lafiyayyu kuwa daga Chadi. Can a Maraɗi suka sha tarba irin ta sarakai, a nan ake da su ana sauke musu kaɓakin arziki. Daga Zainab Hafsa sai da suka yi santin kyawun sashen Falmata da irin gatan da ake mata. Babu abin da ya fi burge su irin tarin hadiman da suke ta kai kawo, suna ta motsa suna ta kawo musu kayan motsa baki. Motsi kaɗan sai an mata sannu irin ta sarauta, sai gidan sarauta. Lokacin da ya kaka ta samu labarin cewa jaririya sunanta ta ci, har sai da ta yi kuka saboda tsabar farin ciki. Dr. Hamza ma ya ji daɗi ya kuma musu fatan Allah ya ƙara musu zumunci. A ƙarshe ya alƙawari daga yau daga ya ɗau hutunsa na wasu watanni cikin shekara mai zuwa zai kai ya kaka Nijar ta gano takwararta. Ranar suna kuwa al'umma suka taru. Ba a ce Falmata ba ta da dangi a Nijar ba. A gurin taron suna da suna dangi suka dinga tururuwar zuwa duba jiya mama wacce jinya ta sauke ta sakamakon wasu munanan ƙuraje da suke feto mata. Duk a ƙafafunta da bayan hawan jini da ciwon zuciya da suka yi mata rubdugu, ba ta ko iya tafiya ma gaba ɗaya. Haka rayuwar dama take juyin waina. Kowa ya fito daga sashi sai ya yi gulmar sakayya ce ta gani tun daga nan duniya wace irin ta Maimunatu diyar sarkin Agadas ma ta samu sakamakon mutuwa da mahaifinta ya yi a tun jinyar da ya afka ma sanadin mummunar abin kunya da ta aikata kan yunƙurin kashe mijinta. A halin yanzu kuwa rayuwa ta mata atishawar tsaki, batara tsuntsu batara tarko. ‘Ya'yan Hajiya Mama kansu gaba ɗaya ba su da sakewa cikin taron sunan, duk kuwa da cewa sun zo sun kuma kawo kayan jaririya da na uwa da na irin na alfarma da kaya, sai dai Falmata ta rasa gurbin zuba su tsakanin wanda mijinta ya mata da wanda iyayensa suka yi mata da wanda iyayenta suka kawo mata da kuma na 'yan uwansa ga kuma na dangi da abokanan arzika. Bayan suna da Zainab da Hafsa za su koma, kaya niki-niki aka haɗa su da shi, ita kuma Amne ta zauna kula da Falmata da ta dage tana lura da ita saboda haihuwar da ta yi. Ta wani ɗan rami na musamman, sannan tana kula da turarata a koda yaushe. Falmata kamar yadda al'adar su take ba su cika shan magunguna na mata ba, sai gyaran jiki, tsaftarsa da ƙyalƙyale-ƙyalƙyalen fata suka fi ba wa muhimmanci. Gefe guda kuma ita ma Hajiya ta dage da nata gyaran irin na matan ƙasar Hausa da kuma suka fi ba wa shan kayan ɗa'a muhimmanci. Kafin sati 2 fatar Falmata ta zama kamar bayan tarwaɗa, yayin da wani fitinannen ƙamshi ya zauna mata a jiki. ‘Yar ƙibar shayarwa da ta yi ta amshi jikinta Sai ta koma kamar irin hamshakan matan nan da suke kan ganiyar ƙuruciyarsu, duniya kuma ta juya haskenta ta haskaka su. Bayan cikar sati 2 da kwanaki 2, Amna ta koma Najeriya, inda ta je ta tarar da labari mafi daɗi Profesa ya tare. Da Profesa ya tare ta da shi kan ya samarwa da ƙanwarsa Rahima miji. Sheikh Mukhtar ɗaya ne daga cikin jerin ƙannan abokansa da bai yasar da zumunci ba. Bayan mutuwar wansa yake ziyartarsa lokaci-lokaci muddin ya shigo garin Maiduguri daga can ƙasar Saudi Arabia da yake aiki da zama tare da iyalansa sama da shekaru 20 da ya aure. Wannan zuwan nasa, lokacin da Profesa yake tambayarsa iyalinsa, yake shaida masa ita matar tasa ta rasu shekarar da ta wuce. Profesa ya masa ta'aziyya, sannan ya shawarce shi da kar ya yi jinkirin yin wani auren, saboda shi aure ibada ne sannan kuma kariya ne. A lokacin Sheikh Mukhtar ya nuna masa cewa har kawo yanzu bai samu matar da ta kwanta mashi ba wacce ya yarda da hankalinta zai iya damƙa mata amanar tarbiyyar 'ya'yansa da matarsa ta mace ta bar mishi huɗu. Sannan kan hankali cikin dabara irin ta manya, Profesa ya gabatar masa da Kalt Rahima. Cikin sa'a da ganin girmansa, Sheikh Mukhtar ya nuna amincewarsa 100% muddin da ita ma ta amince da shi. Lokacin da aka sanarwa da Kalti Rahima batun Sheikh, bata ki ba, tun da dai iyayen goyonta sun amince, ita kuma me za ta sa ta yi gardama? Ba ta wani damu ba. Ita dama damuwarta guda ɗaya Bulama da sauran 'ya'yanta mata, ta san Allah ya riga ya sanya mata su hannu nagartattun mutane. Damuwarta Bulama ne da ya shaku da ita fiye da misali. Sannan babu wani danginsa na uba da aka samu ɓullowarsa har kawo yau, kuma da neman da aka yi, saboda har kawo yau ma ake ɗiban shekaru fiye da 7 da tarwatsa musu 'yan tawayenta da ƙayar baya suka yi, alƙaryarsu ba ta sake kafuwa ba. An riga an shafe ta, mafi yawan mutane su kuma sun mutu da take hasashen ciki har da mafiya yawan dangin siya kaka da dama ba wani yawa suka cika ba, ƙaramar zuri'a ce da masu gajeren baya. Duk da ba wani shakkun Bulama zai wahala ba ne, ita dai ta fi son ta gan shi kusa a hannunta. Bayan watanni 6, a Maraɗi Nijar, Siyama tare da Falmata na tsaye suna sallama a jikin motar da biya Maraɗi Yusufa ya lafiya ciki yana riƙe da Amina, wacce Falmata ta yi mata laƙabi da Ukuti, tana kiranta haka suna ya bi bakin jama'a, kowa ma haka yake kiranta. Jillamar Salama ta su ta yankewa ya sa Yusufa leko kansa ya ce wa Siyama, "Kin san cewa yau aiki rana nake da shi na taho yanzu. Ga hantsi da ya ɗaga, ko kuwa kin fara wasa ne da aikin naki, ko kuma kin gajiya ne za ki bari daga fara aiki?" Da sauri Siyama ta saki hannun Falmata ta riƙe, jin cewa biya Maraɗi Yusuf ya sako maganar aiki. Da ƙyar ta yarda. Ya yarda ta fara zuwa, har sai da mai martaba ya sa baki ya ce aikinta na ceton rai ne, sannan tun tasowarta tana da burin zama likita. Burin ma zama babban soja mai yi wa ƙasar hidima take son ta haifi ɗa. Ba yadda ya iya, haka ya haƙura aka samar mata da aiki a babban asibitin jiha, tare da sharaɗin ita babu bin sa jihar Tawa, sai dai shi zai dinga zuwa kamar yadda suke yi tun a can baya. Babu ja Siyama ta amince a ranta ya afu ga son taimakon al'ummarta da take lokacin da za ta bayar daga ilimin da Allah ya hore mata. Baya ta yi tana jan mayafinta ta rufe cikinta da ya fara girma, yake nuni da ba da jimawa ba Ukuti za ta samu ƙani ko ƙanwa. Ƙamnata, Allah shi kiyaye muku hanya, hirar ba mai yankewa ba ce. Ina dai sake faɗa miki dan Allah, daga kin koma makaranta ki dage wa karatu, ki zara ga abokan karatu. Falmata tana murmushi ta amsa da insha Allah ba zan baki kunya ba Dr. Siyama, nan da wasu 'yan shekaru zan gama diploma ta nima. Allah shi ba da sa'a ƙamnata. Amin ta amsa tana shigewa mota, direba ya ja suna barin gidan. Falmata ta waigo tana miƙa hannu domin ɗaukar Ukuti da take tsalle a jikin babanta tana wasa. Girman jikinta da wayanta sun wuce na watanninta 6, sai dai a kira ta na watanni 10. Nokewa ta yi tana kin zuwa ta faɗa jikin babanta da sauri Tana ƙyalƙyala dariya irin ta yaran da lafiya da jin daɗi ya wadace su. Ta yanwa za ku ce yau dai Abba Effects ya ma wuce minti 35. To ni ma kaina na ƙago na gama wannan littafin. Shi yasa na ce insha Allah yau sai na ƙarasa muku shi zan bar ku. Girgiza kai Falmata ta yi tana mai matsowa jikinsa ta kwantar da kanta ta ɓarin jikinsa. Na dama ita da Ukuti fuskokinsu kallon juna a kan ƙirjinsa. Hada su ya rungume su bayan ya sumfaci kan Falmata da ke ƙirjin shi. Fata Zara ina son ko irin son ta ba shi da iyaka. Biya Murad Yusufa mu ma haka muna ƙaunar ka irin ƙaunar da ba ta da iyaka. Direban da yake iya jiyo sautin su sai ya ƙara bolin ɗin rediyo da waƙar matashiyar mawaƙiyar nan Camelia Jordana mai taken. Haka ya sa musu ta ci gaba da rera waƙar ta mai ban nishaɗi. Sofi lokacin da ta bar gida bayan ta ci wahala kafin ta samu ɗan tasi ɗin da zai yadda ya ɗauke ta ta je ta sayar da ɗan kunnen gwal ɗin da ya rage mata tal a kunnenta ta biya shi kuɗinsa. Daga nan wani ɗan ƙaramin hotel mai sauƙin kuɗi ya kai ta, ta kama ɗaki ta shiga ta zauna cikin dabarar da ta niyyar ƙullawa na rufe wa kowa maganar sake ukun da Hamza ya mata har sai zuwa lokacin da aikin boka ya ɗau wuta a kan Hamza. Shi da kansa ta san zai fara neman ta. Daga nan idan ta gama wannan shi ta rama duk irin cin mutuncin da ya mata sai ta nemi da su rufe zancen sakin a tsakaninsu kada kowa ya ji su koma su ci gaba da zamansu. Ta sha alwashin sai ta wulaƙanta rayuwar Yakaka don ta ma fasa kashe ta da wuri sai ta ja mata kuma sannan za ta ƙarar da numfashinta a doron ƙasa. Kashe wayarta ta yi ta kwanta amma ta gagara bacci saboda tsamin da jikinta ya yi yana mata ciwo na fitar hankali. Dole ta sa ta tafi asibiti akan ba ta magunguna ta zo ta sha. Daren ranar haka ya ƙare mata tana surutan iska. Washi gari kuwa da farar safiya ta dasa zaman kiran Samu Bebi sai dai layin ya ƙi shiga wasa-wasa sai da ta shafe tsawon yinin ranar da waya a hannunta tana kiran layin da Samu Bebi ta kira ta da shi har wayar caji ya ƙare ta mutu bata samu ta shiga ba. Ta lallaɓa ta sayo kan caja ta zo ta sa wayar tana jiran cikarta ta saddasa daga inda ta tsaya wajen kiran layin Samu Bebi. Kafin cikar kwanaki 3 Sofi ta yi ƙaramar hauka a ɗakin hotel ɗin saboda dai babu wani saƙo daga Samu Bebi, babu alamar sa kuma ita ta gagara samunta. Ta sanar ko alama bata ga kira daga wani nata ba, daga ƙarshe wayar ma ta haƙura ta daina kira. Dr. Hamza da take ta hasashen aiki ya fara cin kuwa duk lokacin da ta ga alamun kamfanin sadarwa sun tura mata saƙo zato take shi ne haka za ta yi ni sumbatin kiran sunan shi. Kafin cikar sati guda kuɗinta ya ƙare da daman fiye da rabi zama take da yunwa tana biyan kuɗin ɗakin da take kwana ala tilas ta fita daga hotel ɗin. Kawo yanzu kwakwalwarta ta ƙara birkicewa ta kasa yarda da abin da ya faru da ita yake kuma sake faruwa da ita. Ciwon mazaunanta da suka ɗori ruwa duka ta ranar da ta yanke shi ya fi komai ɗaga mata hankali saboda azabar da take sha kullum dare ba ta iya bacci. Ba arziki ta kama hanyar gidansa a birkice kamar sabuwar mahaukaciya. Da zuwa za ta sake dasa sabuwar ƙarya ta tarar da ashe tuni komai ya jima da kwaɓe mata. Asirin da ta daɗe tana da asirinta ya daɗe da tonuwa kuma kowa ya san abin da ya faru, abin da ta aikata da irin hukuncin da Hamza ya yanke mata. Babban tashin hankalin da yadda ta ji tana gani babansu ya dawo ƙasar kwanaki 2 da suka wuce ya kore ta a gidan bayan ya ƙare mata tanadi. Gidan wata dangin dangau ɗin Hajiya Koro da take mata kore a can irin unguwar kusa da ƙauyukan Abuja nan. Hajiya Koro ta sa direba ya kai Sofi ba tare da sanin mahaifinta ba domin idan ta tashi ne kawai Sofi ta yi tafiyar ta. Momi Koro ce ta zauna a can kafin babanta ya wuce ya saurare ta.
Bata haka ke da babu wata sa'a da ta rage mata rayuwa ba, sai da aka shafa fiye da kwanaki 40 tana ƙirga babu Sami Baby, babu labarinta. Zuwa lokacin ta hakikance cikin biyu ɗaya ne, ko dai Samira ta yaudare ta, ta mata damfara ta gudu duniya, ko kuma ta gamu da mummuna hatsarin da ya ritsa da rayuwarta a can Indiya ba tare da an mata aikin da ta aike ta yi ba. Ƙurin sai gaba ɗaya mummunar zuciyarta ta shaiɗan da bai ya gama cika aikinsa a kanta suka ci gaba da yi mata raɗa cewa ai babu wani amfani da rayuwar za ta iya sake mata nan gaba. Daga haka sai kawai ta afka mashaye-shayen miyagun ƙwayoyi da ba su cika tsada ba sai mugun aiki. Don da haka kaɗai take iya samu ta hasko kanta irin rayuwar da ta kwashi shekaru tana tsarawa hakan da ita da Dr. Hamza. Kafin wasu watanni ta yi wa rayuwarta illa ta ga kuma ciwo da yake daɗa cin jikinta da gaba ɗaya ta sururuce ta koma irin mutanen da ƙwaya ta gama musu illa a rayuwa suka zama marasa amfani da ba za su iya yi wa kansu ba ma bare su yi wa wani. To ai daman a rayuka muddin shaiɗan ya zama jagorarka ba zai kauce ba har sai ya kai ka tsakiyar kogin nadama da ba kuma za ka iya fiddo da kanka ba. Ya kaka da Dr. Hamza kamar kullum suna kicin da safe suna aikin su tare da dai mafi yawa aikin Dr. Hamza ne ke yi saboda komai ya kaka ta ɗauka za ta yi sai ana ta ya ce kar ta wahalar da bebin shi. Suna gab da kammala haɗa abin breakfast ɗin ne ta tabar ranar nan suka sako, sai dai a yau su uku ne tare da su da ‘yar wata matashiyar tattabara, duka alamu ba a jima da fara fita da ita kiwo ba. Da sauri ya kaka ta nuna masa su tana cewa la Habibi, kaga tattabarin ranar nan har sun samu bebi ko ba su ba ne. Sauri Dr. Hamza ya mayar da ganinsa kansa yana dariya ya ce, ai kuwa su ɗin ne har sun haihu, gaskiya sun yi ƙoƙari, ba dan ni ma dai ga nawa bebin yana hanya, da ai sai na ce sun cinye mu a wasan. Dariya ya kaka ta yi tana ɗiba 'yar shinkafa ta watsa musu kafin ta taya shi suka kwashe abincin karyawar suka kai falo. Bayan sun gama breakfast ne suka yi wanka, ya kaka ta taya shi ya shirya, suna yi suna ‘yar hirar soyayyarsu da ba a cika magana cikinta ba, sai da suka fito za ta masa rakiya yana riƙe da kunkuminta sosai ya ce, Wafa kin ga na manta har zan fita ban sanar da ke ba, ƙanwar abokin aikina da yake nan unguwar, kin san shi ko Dr. Abdallah? Gyaɗa kai ta yi tana jin zuciyarta na sauya bugu da ma ba za ta iya ba da amsa da baki ba. Murmushi Dr. Hamza yana mayar da ƙofa ya rufe ya jawo ta jikinsa ya matso da ita sosai cikinta ne kawai ya tokare yana hana haɗuwar ƙirjinsu. Muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce faɗa min me a zuciyarki. Na ji ta sauya bugu, me ke tunani? Girgiza kai ta sake cikin ƙaƙauta ta ji ƙarshen zancen ta ce ba komai Habibi, me ya faru da ƙanwar Dr. Abdallah? Ya sassaukar da dariya ya ja karan hancin ta ya ce sunanta Madina, ma'aikaciya ce a ƙungiya mai zaman kanta da ke ba da tallafi ga ƙasashen da annoba ta faɗa sakamakon yaƙi ko na ƙullar cututtuka. Wato NGO ce, babbar ma'aikaciya ce a ƙungiyar da bata daɗe da dawowa daga. Cike da gundura ya kaka ta katse shi ya bibi, mana to me alaƙa ta da ita? Wannan karan dariyar yake gintsewa ita ce ta bayyana gashi kyakkyawan gani, hakan ya sa idanun ya kaka cika da ƙwalla ta fara ƙoƙarin zamewa ta bar wajen. Da sauri ya riƙo ta gaba ɗaya ya rungume ta a jikinsa yana daidaita nutsuwarsa daga barin yin dariyarsa da ya ce wa fa aina kika koyi kishi haka, hakan kike so na ashe? Ki kwantar da hankalinki Wafa, ni naki ne ke kaɗai da yardar Allah, babu wacce za ta ratsa tsakaninmu, ke kaɗai kin ishe ni rayuwa duniya kin ji ko? A tare suka yi ajiyar zuciya kafin ya ci gaba da cewa Abdallah shine ya bani labarin ƙanwarsa da shirin da yake yi da take yi na tafiya Maiduguri domin yin aiki, dalilin da ya sa ya mun zancen domin ya ji yaya lafiyar garin yake. To bayan na ba shi amsar da ta dace da shi ne har ma na ɗan ba shi bayani akan labarin rayuwarku yadda kuka kasance a matsayin 'yan gudun hijira, har ma ya sake jimantawa to ashe ya faɗa ita ƙanwar tashi.
Sai jiya yake shaida min cewa wai ina nemarwa Madinar izini idan har kin amince tana so ta zo yau don ku tattauna da ke kan yadda rayuwa ta kasance muku a sanadin 'yan da ƙayar baya. Ya ɗan zahirta kafin ya ɗora da ci gaba da cewa, Wafa, da fatan ban saɓa miki ba da na ba da wani ɓangare na labarinku ba tare da wani abu ba. Da sauri ya kaka ta rufe masa baki da lallausa hannunta tana girgiza masa kai. Habibi, karkace haka, ni wallahi ba kamar laifin komai ba. Ina maraba da Madina, ka ce ta zo, insha Allah. Za ta iya samun duk wasu bayanai daga bakina daidai gwargwadon yadda rayuwarmu ta kasance. Sumbata ya goshi kafin ya sake ta, yana jin yadda take ƙara shiga ran shi saboda sanyin halinta. Daga nan rakiya ta masa ya tafi cike da kewar juna da suke ji a koda yaushe idan za su yi rabo da juna. Bayan ta dawo cikin gidan da ƙwazo irin nata, ta gyara gidan tsab, tana yi tana hanzari tana duba waya don kar lokacin kiranta kula da uku yayi. Ta gama ƙarfe 9 cif tana zama, Falmata ta kira ta a Skype. Bayan sun gaisa, Falmata tana tsokanarta. Maman Bi sai ta haɗa su da Ukuti ta shiga lakca. Da kamar kullum idan za ta shiga lakca da take yi a sati uku, Ukuti ba ta yarda da mai rananta. Tana riƙe ta Falmata ta gama ihu ta yi tana kuka, sai fa idan an kira ya kaka a Skype ne an haɗa su, babu ruwanta da Falmata bari ta mai reno. Za ta yi ta da maka wayar tana kwalato da dariyar ya kaka na biye mata, tana mata wasa har ta yi bacci. Idan ta farka kafin Falmata ta fito, ya kaka za a sake kira ta kula da ita a waya. Wata irin ƙauna da shaƙuwa ce ta daban ta ban mamaki su biyun suke yi wa juna. Game da Ukuti da Falmata da babanta ka ta gane ya kaka haka kuma take santa. Sai da ta game mata wasa ta samu ta yi bacci sannan suka yi sallama da mai rainon. Ta ajiye wayar fuskar ta ɗauke da murmushi, tana jin ƙarin ƙaunar Ukuti na bin jikinta. Dama an yaye ki, zan je na ɗauko ki takwara, ko da kuwa babanki baya so, sai dai ya haƙuri na ki samu wani bayan su samu wata, amma ni dai na ƙwace ki, ta furta kan sarari. Daidai lokacin da aka kwankwasa ƙofar gidan, a hankali ta miƙe tana ɗan tura cikin ta gaba da duk cikin watanninsa 5, amma ya yi girma sosai. Matar likita ko 'yan tagwaye za ta haifa. Lokacin da ta buɗe ƙofar sai ta ci karo da wata kyakkyawar mace da za ta girme mata da kaɗan a shekaru. Wata kallo ɗaya tal za a mata ango tarin ilimin boko da wayewa suka samu wajen zama na dindindin a tare da ita bayan hutu da yake numfasa a jikinta. Daga kan takalman kafafunta marasa tudu kan ɗan farin gilashin da ke sakale akan doron siririn karan hancinta suna nuni da irin tsadaddiyar rayuwar da take yi da ta 'ya'yan gata, 'ya'yan manya. Madina ce, ya kaka ta ayyana hakan cikin ranta kafin ta ɗan sake faɗaɗa fuskarta da murmushi. Cikin muryarta mai sanyi ta ce, "Sannu da zuwa, ki shigo mana." Da takaitacciyar sallamar ta ta shiga gidan, kamar fuskar ta ma da ke ɗauke da takaitaccen murmushi. Bayan sun gaisa da ya kaka, ta kawo mata zobo mai sanyi da yake tashin ƙamshi. Bayan sun ɗan taɓa hira lokacin da Madina take shan zoɓon da daɗinta yake ratsa ta, bata taɓa zaton irin local juice haka ba zai yi daɗi. Da ta gama sha ta fuskanci ya kaka sosai, ta gabatar da kanta tare da yi mata godiyar amincewar da ta yi damar ta tattauna da ita. Cikin jin daɗi ya kaka ta ce ita ma tana godiya. Daga haka shiru ya ɗan ya kaka na ɗan satar kallon Madina wacce take shafar fuska haɗaɗɗiyar iPad ɗin da take ta zo da ita. Fuskar ta a sake ta ce, "Amina, zan so ki bani labarin yadda rayuwa ta kasance muku bayan 'yan tawayen ta da ƙayar baya suka tarwatsa garinku. Wani irin tallafi kuka samu daga ƙungiyoyin ba da agaji na ƙasa da ƙasa? Shin kun samu taimako? Sannan wani irin hali kuka kasance kafin taimako ya zo muku da kuma bayan taimako ya riske ku?" Shiru ya kaka ta ɗanyi sannan ta mayar da ganinta kan kyakkyawan agogon hannun Madina tamkar mai nazarin lokaci kafin ta buɗe bakinta a hankali cikin sanyin murya ta ce, "Mafarin hargitsin rayuwarmu ne ya fara ni da ƙanwata Falmata sanadin 'yan tawayen Boko Haram.
Da suka sa muka tsinci kanmu a matsayin 'yan gudun hijira. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya bani ikon farawa da gama littafin nan na ɗau tsawon watanni 20 da kwanaki 6 na rubuta shi tsakanin faɗi tashi na rayuwar yau da kullum tare da juyin yanayi tsakanin zafi da sanyi da ruwa da iska. Babu shakka shine Allah shine mafi abin godiya. Na roƙo Allah ya yafe min daga abin da ya kasance kuskure na rubuta, kasantuwar 'yar Adam. Kasancewa ta 'yar Adam mai cike da rauni da tafin laifuka. Allah na tuba. Sannan abin da yake na lada Allah Ubangiji ya karɓa ya ɗora bisa mizanin kyawawan ayyuka. Sannan godiya ta mara yankewa gare ku masoya gaba ɗaya, mun gode. Wannan saƙo ne daga marubuciya Ummu Mu'azzam. Da fatan Allah ya saka mata da alkhairi ya kuma ƙara mata basira, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum kuma a koda yaushe Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe, kamar kuma yadda na muku alkawari cewa da zarar na gama wannan littafin zan kawo muku sabon labari a tashar mu da muka kwana biyu ba mu sa muku labari ba, mai suna Duniyar Hausa Novels. Da fatan za ku biyo mu sau da ƙafa. Bisalam.